Nema yadda mutum zai samu dogaro da rayuwarsa domin ya samu cimma nasarar da ya saka a gaba. Malam yayi bayanai masu tarin yawa akan dabaru da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce dukkanin mai nema ya ɗora mizanin a kai yadda zai samu nasara, musamman abin da malam ya faɗa akan dagewa da. To dama mun yi alƙawari idan malam ya samu lokaci zai ƙara dawowa domin mu ɗora waɗannan bayanai ko kuma mu faɗaɗa su, wanda a wancan shirin mun yi su ne a insha Allahu a wannan rana muna farin cikin sanar da masu sauraro cewa mun samu baƙuncin Dr. Bashir Abdulhamid Ismail, wanda kuma za mu kasance da shi a wannan ɗaki na. Dakta, mune maka barka da zuwa a karo na biyu a Rahama Radio.
To muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don haka masu sauraro, ba tare da mun ja lokaci ba kai tsaye, tunda bayanan da malam zai mana suna da tsayi, da wahala ma mu iya kammala su a iya wannan farko. Dakta, ka ji shimfiɗar da na yi da kuma abubuwan da muka samu tagomashi a wancan karan ko kuma a farko da muka samu damar zuwa wannan kafa ta Rahama. Za mu so mu ji a mataki na shimfiɗa ko kuma kai tsaye za a iya ƙara ma masu sauraro, musamman abin da ya shafi dogaro da kai da muka faro magana.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wancan lokacin da muka zo mun ɗan tattauna akan dogaro da kai, duk da mun ɗauko bayani ne akan abin da huɗubar mu ta ƙunsa ta wannan satin. Sannan kuma sai muka gangaro akan maganar dogaro da kai, muka ɗan yi tsokaci a kansa ɓangarori daban-daban a dunƙule. Alhamdulillahi, wannan tattaunawar akan dai dogaro da kai ɗin za mu yi ƙoƙari mu ɗan faɗaɗa bayanai mu kuma ba da shawarwari ga ɓangarori daban-daban na al'umma wanda insha Allahu ta'ala za a amfana da yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka buɗe wancan shirin, shi idan muka ce dogaro da kai a wannan tattaunawa, me muke nufi? Abin da muke nufi da dogaro da kai a cikin wannan tattaunawa, ba muna nufin cewa sai mutum ya zama babban attajiri a cikin dare ɗaya ba. Abin da muke nufi da dogaro da kai shi ne mutum ya fara daga inda yake da kuma abin da yake da shi, ya yi aiki da gaskiya da kuma haƙuri da kuma jajircewa. Don haka duk wanda ya haɗa ilimi, aiki, tsari da kuma dogaro ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to lallai wannan zai samu nasara a rayuwarsa. Don haka shirin namu zai tattauna akan ta yaya za ka dogara da kanka, ka wadatu, ka tsaya da ƙafarka ba tare da ka je kana nema a gurin wani ba. Ba tattaunawa ba ce akan ya za ka zama hamshaƙin ɗan kasuwa ko hamshaƙin attajiri, wannan sai mu bar wa hamshaƙan attajirai waɗanda suka shahara sai su yi bayani akan hanyoyin da suka bi suka zama, amma tsokaci ne kawai akan yadda mutum zai dogara da kansa, ya zamo ya fi ƙarfin abin da zai ci, ya fi ƙarfin abin da zai sha, ya fi ƙarfin suturarsa, da kuma su ne dama basic buƙatu na rayuwar ɗan adam. Idan muka koma cikin nassoshi na shari'a, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa duk wanda ya samu wannan, to fa ya samu kwanciyar hankali ta rayuwa. Duk wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci, ya fi ƙarfin abin da zai sha, ya fi ƙarfin abin da zai sutura ba tare da ya je ya roƙi wani ba, ko ya je yana nema a gurin wani, ko yana jira wani ya masa, lallai wannan ya samu nasarar da ake buƙata a rayuwarsa. Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya ce: "Qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu fima ata." Lallai ya rabauta, ya kuɓuta ko ya samu kwanciyar hankali wanda Allah ya sa wa imani, wata ruwayar ya ce man aslama, wata ruwayar ya ce man amana, wato wanda ya samu musulunci ko wanda ya samu imani, sannan wa ruziqa kafafan, Allah ya azurta shi daidai gwargwado, abin da zai ci, abin da zai sha, abin da zai sutura, abin da zai iya taimaka wa ɗan uwansa idan buƙata ta samu. Sannan kuma wa qanna'ahu Allahu shi ne babbar, Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma ya sanya masa ƙana'a, yadda da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bashi, wanda shi ne tushen lamarin. In bayan ka samu abin da za ka ci, alhamdulillah, ka samu abin da za ka sha, ka samu abin da za ka yi sutura in kana da iyalai, ka samu abin da za ka biya wa ‘ya'yanka kuɗin makaranta, har ma kana da ɗan canjin da za ka taimaka wa wani, to mene ne zai dame ka?
Sannan kuma ƙari ka samu ƙana'a, saboda dole akwai wanda ya fi ka. Saboda duk matsayin da ɗan adam yake ciki ya taka a rayuwa, akwai na sama da shi. Idan mun ɗauka cewa kuɗi ne, to akwai wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya. To in an ce shi ya fi kowa kuɗi a Najeriya, to kuma shi in ka ɗauke shi kuma ka kwatanta da wata ƙasar, sai ka gani a waccan ƙasar da za a kwatanta, to in ba sa'a ba da shi ne na wajen ɗari kaza. Kai yanzu misali in aka ce kai ne ma shugaban ƙasar Najeriya, ina ganin ai ƙololuwar muƙami kenan a Najeriya. To ai akwai shugaban ƙasar da shi kuma ta ninka Najeriya sau 10.
Shi ne shugaban ƙasar ma.
Shi ne shugaban ƙasar can. Ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin iko, ƙarfin soja, yawan al'umma, da shugaban Najeriya in ya gan shi zai gane shi ba komai ba ne ba. To kaga me zai gamsar da ɗan adam shine a inda Allah ya aje ka, a matsayin da Allah ya aje ka, in kana so ka samu farin cikin ka, in kana so ka samu nutsuwa, to bayan ka samu waɗannan abubuwan wanda su ne ma'anar dogaro da kai, to ka sanya ƙana'a a cikin rayuwarka, ka sanya yadda da cikin rayuwarka. Wadatar zuci, yawwa, ka sa wa kanka wadatar zuci, ka sa wa kanka ƙana'a, ka yadda da matsayin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aje ka, ka kuma dinga kallon wanda yake ƙasa da kai. To sannan in muka ƙara kallon ma'anar dogaro da kan, shine ya zamanto cewa basic buƙatunka ba ka nema, ba ka jira wani ya maka. Idan kai matashi ne, a ce ka kai matsayin da misali kana iya ɗauke wa kanka kuɗin makaranta, idan kai ma'aikaci ne na gwamnati, a ce abin da kake samu yana wadatar ka, ba ka zuwa ka dinga koka wa wani ɗan uwanka wanda ke da shi, kana ce masa cewa mu ka san mu aikin albashi muke yi, ku kuma Alhaji Allah ya riga ya ba ku kaza kaza kaza, duk ya zamanto cewa duka babu irin waɗannan buƙatun. In muka koma cikin rayuwar Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi da sahabbansa, za mu ga babban misali akan wannan. Wata rana wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo yana roƙon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'ansar. Manzon Allah ya ce masa, kai babu komai a gidanka ne? Sai ya ce a'a, akwai ƴan tsummokara, wasu muna sakawa a jikinmu, wasu muna yin shimfiɗa da su. Sannan muna da ƴan kofuna da ƴan kwanuka da muke shan ruwa, muke cin abinci da su. Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya ce kawo min su. Ya je ya kawo. Manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ya ɗaga, ya ce waye zai sayi waɗannan kayan? Sai wani ya zo ya ce zai siya da dirhami 1. Manzon sallallahu ya ƙara ɗagawa ya ce waye zai ƙara? Sau biyu ko sau uku, sai wani ya ce shi zai siya dirhami 2. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kawo kuɗin. Da ya karɓa, sai ya ɗauki wannan dirhami guda biyun sai ya ba wa wannan mutumin.
Shi mai kawo kawo
Shi mai roƙo, yawwa, ya kawo kayansa ya siyar. Sai ya ce masa to ga dirhami 2, wannan ka je ka sayi abinci ka kai gida. Kaga shine farkon yanzu yana cikin buƙatar da maybe rashin abinci ne a gida ya sa, kamar irin yadda muka saba a masallaci, zaka ga an yi sallah, wani ya sallama ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ƴan uwa gidana ba abinci. Wani ma zaka ga wani yana da nakasa, misali ko yana da makanta ko wani dai nakasa a jiki, wani kuma lafiyarsa ƙalau ma, kawai miƙewa zai ce shi kawai bai da abinci ne, don haka yana nema a taimaka masa, a kama masa. To kaga sai ya ce wannan ka je gida ka ci da iyalanka. Wannan kuma sai ya ce ka je ka siyo gatari ka zo min da shi.
Gatari dai wannan gatari.
Gatari dai na gatari. Da ya je ya zo mai da shi, sai ya ce to ka je ka dinga yin itace, kana zuwa kana siyarwa, kar in ganka sai bayan kwana 15. Kaga kenan ya nuna masa me? Ya nuna masa cewa ya tafi nema. Bayan kwana 15 ya dawo, yana yin itacen ya siyar, yana yi. Da ya dawo ya ce ya Rasulullah, ai gashi a wannan itacen da nake zuwa in je in yo, in je in siyar, gashi har na samu dirhami 10.
Daga dirhami
Eh, ya samu 10. Eh, ya samu 10. Kaga dirhami 2 ya sayar da kayansa, yanzu ya samu nawa? Kaga kayansa ya dawo, sannan kuma da sauran mai kuɗi. Manzon sallam ya ce masa to, ya ce kuma gashi na je na siyo wannan kayan nawa ɗin nan da na siyar. Na je na me?
Ya je ya dawo da su gida.
Na je na dawo da su, sannan kuma na siyo abinci, yanzu kuma na samu inda zan dogara da kaina. Manzon sallam ya ce masa to wannan ya fi maka akan ka zo kana roƙon mutane, domin roƙo, mabaraci yana tashi ranar tashin alƙiyama Da ɗigo baƙi-baƙi a fuskarsa. Yace talauci baya halatta sai ga ɗaya daga cikin mutane guda uku. Matalaucin da yake da baƙin talauci.
Kamar ya za a
To kaga ai wannan hadisin ya fito mana da misali. Mutumin da ya zo ya ce ba shi da komai sai sutura da kayan shimfiɗa da kuma kofuna da kwanuka. To yanzu a cikin mu nan akwai wanda ba shi da kayan shimfiɗa a gidansa, bai da sutura, bai da kofuna, bai da tukwane? To kaga wannan ya isa ya fito maka da meye ma'anar dogaro da kanka. A'a, tukwanen gidan manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ɗebo su, je ka ɗebo tukwanen gidan ka kawo. Aka ɗaga tukwanen aka ce waye zai sai wannan da ƴan kayan da ya ce yana da su, wasu na sawa, wasu na shimfiɗa.
Ba irin talaka ne yanzu kenan.
To kaga kenan manzon sallam kuma shi ɗin wannan, shi wannan talaka, shi wanda aka yi hakan, shi manzon Allah ya ce masa bara ba ta halatta sai ga ɗaya daga cikin mutane guda uku. Yace baƙin talaka, kaga kenan shi baya ciki. Kaga kenan duk wanda yake da abin da zai iya ɗagawa ya siyar baya cikin talaucin da zai yi, baya cikin talaucin da zai yi roƙo. Ko da mutumin nan yana da nakasa. Dan ai nakasa ba shine duk wannan nassoshin da suka zo akan wanda ya halatta ya bara a musulunci, babu wanda aka ce wai saboda nakasa. A'a, bayan nakasar kuma akwai buƙata. Zaka samu wani yana da nakasa amma yana da motocin da ake masa haya, yana da gidajen da ake masa haya da su. To kaga wannan ya halatta ya bara? Wannan bai halatta ya bara ba, wuta yake ci. Wuta yake ci saboda yana da abin da zai zauna a gida ya wadatu. To amma mu mun riga mun maida barar ta zama al'ada ko barar ta zama sana'a. Yanzu ka duba gani fa a rayuwar mutanen mu, mutum ya tara kuɗi har kuɗin da zai je Makka. Nawa ake zuwa Makka? Sannan a cikin ma masu lafiya, masu gani, masu ƙarfi, wanda ba guragu ba, ba makafi ba, ba kutare ba, mutum nawa ne har ya mutu ya yi shekara 70 bai taɓa zuwa ko umara ba? To amma kai a matsayinka na naƙasasshe har Allah ya maka arzikin da har zaka tara kuɗi ka je Makka. To wasu daga ciki suna tarawa, har kuma wai in ka je Makkan kuma wai bara ka je kuma a can. To kaga wannan matsala ce da ya kamata a sake yin nazari a kanta.
Lissafi ya kulle.
Mutane ukun, wanda yake da baƙin talauci, ko wanda ake bin sa baƙin bashin da ba zai iya biya ba sai ya nemi taimako, ko kuma wanda jini ya faɗa masa, kamar irin wanda ya zo da mota ya buge wani ba bisa sani ba, ya zama kuma iyalan sun nemi diyya. To shi ma wannan sai yayi ta ƙoƙarin yadda zai nemi har ya samu ya sauke waɗannan nauyi. Waɗannan mutanen su ne waɗanda Manzon sallam ya ce ya halatta in ta kama su yi bara, su yi roƙo. Amma bayan waɗannan ya ce ɗigo ne. A wani hadisin ma ya ce suhtun, wuta ce ya kubai, wuta ce. A wani hadisin kuma ya ce duk wanda yake roƙon mutane don ya tara abin duniya, ya sani fa garwashin wuta yake roƙo. Ko ya roƙa da yawa ko ya roƙa ɗan kaɗan. Wannan a'a, ya rage zaɓi nasa. In zai roƙa da yawa, yawwa, yayi ta roƙo. Wai wasu sun maida barar kamar sana'a, kamar fatauci. Mutum zai tashi tun daga ƙololuwar ƙarshen arewa ya tashi ya je ƙarshen kudu da sunan wai ya je bara. Duk irin waɗannan abubuwa ne wanda musulunci bai nuna mana ba. Kuma wasu abin takaici ma, wai ita barar ma ana mata kallon wai ai musulunci ne ya zo da ita. Eh, na taɓa haɗuwa da wata mabaraciya a can ƙasar Sudan lokacin da muka je karatu. Wata daga cikin Hausawa tana bara da Hausa. Allah ya ba ku mu samu. To mu tunda mu a ƙasashen Larabawa ne ko ma Hausawa ne, sai muka yi mata Hausa muka ce ku kuke kunyata mu a garin nan. Saboda muna bara, to Annabi Adamu ma daga bara aka same. To in ji wa ya faɗa? Wai ai wai ƙasar da aka ɗebo aka halicce shi wai baratowa aka yi. To waye ya faɗa, ina aka samo wannan? To kaga suna ƙoƙarin jingina abubuwan ga addini, kuma addini ba shi da alaƙa da bara. To
Malam, kafin ka yi nisa, wannan abin da ka faɗa guda uku abubuwa ne. To yanzu mutane da yawa suna ganin talaucin nan baran nan gashi an ce sai wanda ya kaza da Yanzu za a iya samun mutumin da yake da
Eh, da kaza da kaza. To wallahi ana iya samu. Misali yanzu irin halin da mutane suke ciki na gudun hijiran nan, irin wannan masifun da suke faɗawa a Najeriya, misali irin garuruwan da ake zuwa a tashe su, a kore su, a ƙona dukiyarsu, za ka ga wani wallahi daga shi sai rigarsa yake yawo. To kaga in ya zamo mutum sai rigar da yake sawa a jikinsa, suturarsa, ba komai, kuma ga mata ga 'ya'ya. To kaga shi ma wannan Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisin, Manzon sallam cewa yayi ko shi mai irin wannan talaucin shi ma ya halatta ne yayi roƙon zuwa ga inda buƙatarsa za ta ƙare sai ya kame. Yawwa, ba wai roƙon ya zamo a'a shikenan na samu hanya tunda ni ɗan gudun hijira ne daga Zamfara, shekara 2 3 na dawo Abuja in ta bin masallatai, in ta bin gurare ina bara. A'a, har ya misali a ce iya abin da ‘'ya'yansa za su ci na ranar ne yake nema sai ya barata. Washe gari zai iya zuwa ya leburanci, to ya je ya leburanci ya je ya ci da iyalansa.
Sai ya maida abin sana'a.
Sai ya maida abin sana'a. Yanzu misali, sau da yawa za ka ga wata irin rashin dabara da ake ko a cikin nan ko a manyan garuruwanmu irin Kano, irin Abuja. Sai ka ga ƙato lafiyayye da wheelchair yana tura gurgu suna bara. Shi yana da ƙarfin da zai tura shi. To To ka ga in dai ba rashin hikima ba, kuma gurgun ko wansa ne ko ƙaninsa ne ko ɗan uwansa ne, ko kuma wani ma za ka ga mace ce, babarsa ce.
A'a, to su je su yi wani abun mana. Ke tura ta kuma
Eh, yake tura ta, kuma matashi yana da ƙarfin da zai tura ta a baro, zai kama ta, zai ɗauke ta ya saka ta a cikin mota. To ka ga wannan ai rashin dabara ce. Me ya kamata ya yi a nan gurin shi ne sai ya bar ta a gida, shi ya fito ya yi aiki, ya je ya ci da ita.
Tunda yana da ƙarfin da zai iya haka.
To tunda har yana da ƙarfin da za ka iya ɗaukar ta ka wuni kana yawo da ita. To ka ga duk wannan irin rashin dabara ne wanda mutanen mu suke ɗauka a matsayin, ko kuma misali a ce Allah ya jarrabi mutum da a gida da wani mai wata irin halitta. Wai sai ka ga uba ya ɗauke shi wai yana yawo da shi, uba wai sai ya goya shi yana yawo da shi gari gari suna bara. To ka ga duk wannan ka ga duka rashin dabara ne, kuma an sauka daga layin da addinin Musulunci ya ɗora mu. Bana so mu yi nisa tunda ba akan bara maudu'in namu yake ba, akan maganar dogaro da kai ne. Almuhim dai duka waɗannan suna fito mana da abin da ake nufi da dogaro da kai, shine mutum ya wadatu da kansa, ya fi ƙarfin buƙatarsa na abin da zai ci, abin da zai sha, da abin da zai sutura, da abin da zai kuma taimaka wa ‘'yan uwansa. Wannan shine ainihin gundarin abin da ake nufi da dogaro da kai. To a cikin waɗannan tattaunawa, in Allah ya yarda, dabaru za mu ɗan yi waɗanda za su ɗan taimaka wa mutane wurin dogaro da kai ɗin. Sau da yawa wani so yake a ɗan farkar da shi, in aka farkar da shi sai ya zumbur, sai ya tuna, sai ya yi abin da ya kamata. Dogaro da ɗan lokaci da muka ɗan ɗauka wajen ƙoƙarin dogaro da kai da kuma ma'amaloli da muka yi na yau da gobe na kasuwanci da kuma karance-karance akan kasuwanci da dogaro da kai na littattafan Musulunci, wannan shi ne zai ɗan ba mu dama mu ɗan ba wa mutane shawarwari wanda insha Allahu ta'ala in an yi amfani da su za a ɗan ga nasara insha Allahu ta'ala. To za mu shiga kai tsaye. Idan za mu ba da shawara a wajen sana'a ko neman na kai, to dole sai mun kasa mutane kaso daban-daban. Yawwa, domin ba duka mutane ba ne za ka iya zuwa ka ba su shawara ɗaya akan sana'a kuma duka su ɗauka abin ya tafan musu bai ɗaya. Misali, abin da za mu iya kasa mutane, duk da dai wani yana iya shiga cikin wani, za mu kasa mutane zuwa kaso biyar. Yawwa, ka ga na farko, matashin da yake neman ya fara sana'a ko kasuwanci, shi bai fara komai ba, yanzu yake makaranta, yake so ya haɗa karatun da yake yi da wata sana'a, ko kuma a'a ya gama makaranta ne yanzu yana so ya fara aiki ko ya fara sana'a. To ka ga wannan irin shawarwarin da za ka ba shi ba daidai yake da kaso na biyu ba, ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin kamfani wanda yake so ya yi shekara 10 yana aiki kuma yana so yanzu shi ma ya ɗan haɗa da kasuwa. Mai yiwuwa abokin karatunsa da suka gama karatu tare, sun gama digiri tare, shi ya samu aikin gwamnati, shi kuma wannan ya tafi kasuwa. Zai ga cewa rayuwarsa ta ɗan fi tasa kaɗan.
Shi ɗan kasuwar ta
Yawwa, eh, ta ɗan fi kumari. To sai ya tunanin cewa to ni ma wai shekara 10 ina aiki, yanzu wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ni ban kai ba, to ni ma ina sha'awar kasuwancin nan. To ka ga shawarwarin da zaka ba shi ba daidai yake da shi wancan matashin da bai fara ba, tunda mai yiwuwa shi yanzu ma nauyi ya fara hawa kansa, mai yiwuwa ya ɗan yi aure da ‘yan ƴaƴaye ko da dai ba su da yawa. To sai kuma na uku, Shine ma'aikacin da ya rasa aiki, ko yana cikin aiki sai aka kore shi daga aiki, ko kuma kamfani ya rufe, ko kuma irin rage ma'aikata. To kaga shi ma yadda zaka bashi shawarwari da bambanci da waɗancan biyun, tunda shi mai yiwuwa yanzu akwai tarago a bayansa na iyali, kuma ga abubuwa sun tsaya. Sai ma'aikacin da yayi ritaya, shi ma yanzu yayi ritaya yana jiran kuɗinsa, ko ya samu kuɗinsa yana so ya fara kasuwanci ko ya fara sana'a. To kaga shi ma sai ka duba yanayin jikinsa, yanayin lokacinsa, da yanayin to wai me zai iya ma tukunna, eh, ta ina zai fara ma tukunna. Kayi shekara 30 ko 35 aikin gwamnati ka sani, baka iya kasuwanci ba, kuma yanzu gashi an yi ritaya kuma baka son ka zauna a gida. To sai na ƙarshe shine ɗan kasuwar da shi yana kasuwancinsa yana samu, amma yana so ya faɗaɗa. Ana so a shiga wasu harkokin daban, ko kuma dai ana so a buɗe branch branch. To kaga gwanda ma wanda yake shi a ɓangaren da yake zai buɗe branch. A ce misali a ce ɗan kasuwa ne da yake kasuwar yake saida yadika, amma yana so ya buɗe branch branch a wani guri, kaga wannan dama harka ce wadda ya riga ya sani. Amma wanda yake so yayi swapping, mai yiwuwa ya gano wata harka da yake tsammanin cewa ta fi tasa samu, yake so ya tsalle ko ya koma waccan dai ko dai. To kaga shi ma shawarwarin da zaka ba su daban-daban ne.
Masu sauraro, an ji wannan abun guda biyar. Abin da ya sa malam na katse ka shi ne gwanda mu ƙara masu sauraro wannan silsila. Masu sauraro, ga wasu abubuwa guda biyar wanda
wasu mutane guda biyar kowanne, yawwa, category ɗin daban.
Don haka ana jin wannan shi zai zama cewa ɗora a al'umma ne tare da Muna tare da Abdulhamid Ismail wanda shi ne ke mana wannan bayani. Don haka za mu shiga gaɓoɓin nan guda biyar. Wanda kuma tilas mai sauraro dai yana ɗaya daga cikin wannan guda biyar. Dole zai samu kansa a
Yawwa, eh, ko ya zamo matashi mai neman fara sana'a kasuwanci wanda bai riga ya fara ba, ko yana karatu yana so ya haɗa da kasuwa, ko kuma ya gama karatu yanzu yana so ya fara. Kaga na farko kenan. Na biyu, ma'aikacin gwamnati ko kamfani wanda shi ɗan albashi ne, amma yanzu shi yana so ya haɗa aikin da wani kasuwanci ko wata sana'a, ko kuma ma'aikacin da ya rasa aikinsa, an kore shi ko sallama ko an rufe kamfani. Sai ma'aikacin da ya yi ritaya yake so ya fara ɗan fansho, ko kuma ɗan kasuwa wanda yake so ya faɗaɗa harkokinsa. Kaga category guda biyar kenan, su ne wanda muka fitar.
Malam, ni dai bari in ɗauko biro na takarda in fara rubutu. Don haka mai sauraro, kai ma sai ka ɗauko biron ka fara rubutu. Malam, wanne ne na farko? A
To yanzu za mu fara daga shi matashi na farko, za mu fara daga shi matashi wanda yake so ya fara sana'a. Wannan akwai muhimman shawarwari wanda ya kamata a ɗora shi a kai. Shawara ta farko shine, kai a matsayinka na matashi, to ka fara da damar da ke gabanka, ba abin da kake so ba a zuciyarka. Yawwa. Misali, kai a zuciyarka tun da ka tashi kana so ne kai sana'ar saida waya. Harkar saida waya, a ce a matsayinka na matashi kana da shago na saida waya, kana zaune kana saida waya, ko kuma misali a ce a'a, sana'ar yadi, saida shaddoji ita ce kake so ka fara. Ko kuma a ce misali a'a, kai a unguwarku akwai wasu mutane da suke yin sana'ar canji, ka ga cewa suna cikin wadata, ‘ya'yansu ana cikin rufin asiri, ya zamo ita kake so a cikin zuciyarka. To kaga akwai abin da kai kake so a cikin zuciyarka. To wannan abin da kake so a cikin zuciyarka, in akwai damarsa, falillahil hamdu. To in babu damarsa, to ka fara da damar da ke gabanka na sana'a, ba abin da kake so ba. Kafin wancan abin da kake so ya zo, meye a unguwarku wanda kake da damar da zaka iya yi kafin lokacin da zaka samu wancan? Mai yiwuwa in sana'ar waya kake buƙata, kana buƙatar jari. To kai kuma yanzu kake makaranta, ko kuma yanzu ka gama makaranta da ƙyar ka karɓo result ɗinka na kayi digiri ko kayi diploma, ko kuma a'a, yanzu ma kake digirin naka, kuma sannan kai kana so a zuciyarka kai ga irin sana'ar da kake, kuma ka toshe zuciyarka ka ƙi ka ɗauki wani abu ka fara yi saboda akwai abin da ke cikin burin. Ai har burace-burace ma irin wanda ake yi na a makaranta, a ce ni burina in zama likita. To sai a zo tun daga Tun daga ma SS1 sai a ce ai ba science, baka ci science ba, ka tafi, to ta yaya zaka zama likita? To kaga kana taka ne, Allah na tasa. Akwai wani misali da Larabawa suna cewa al-abdu fi tadbiri war rabbu fi tasrifi. Wato shi bawa yana ta tsarawa yadda zai yi, shi kuma Ubangiji yana sarrafawa. Yawwa, da Hausa. Ko kuma masu Larabci suke cewa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowanne ɗan adam Allah ya yassare shi akan abin da Allah ya halicce shi. Allah ya yi ka likita, to da Allah ya yi ka likita, don haka tun daga sakandare sai a sa maka son karatun science. Yawwa, don haka haka Allah ya yassare ka, to sai Allah ya maka shimfiɗar da za ta kai ka ga wannan likita. Allah ya yi ka malamin addini ne, don haka tun daga tasowarka, mai yiwuwa za ka ga wani gidansu gaba ɗaya shi kaɗai ne malamin addini, duka sauran kowanne akwai abin da ya karanta. Kuma tun yana ƙarami Allah ya mai shimfiɗar da zai yi wannan. Wani ɗan kasuwa ne, tun yana ƙarami aka yi mai shimfiɗar da zai kasuwanci. To don haka sau da yawa abin da kake so ba lallai ba ne ya zamanto cewa shi ne abin da Ubangiji ya tsara ma. Kuma abin da Ubangijin nan ya tsara ma, idan ka bi shi, shi ne alkhairi. Don haka ba dole ba ne damar hope ɗinka kai a matsayinka na matashi, ka tashi da zafin cewa fa ni harkar kaza zan yi ko harkar kaza zan yi. Sau da yawa mutum yakan tashi da abin da yake so a ransa. To shawara ta farko shine, in kana so ka fara sana'a, ka fara da damar da take gabanka, ba wai abin da kake da buri ba. Misali, kai kana burin, kamar yadda na faɗa, ka yi kasuwar waya ne, ko ka yi kasuwar shaddoji da atamfofi, ko kuma a ce harkar supermarket. Kaga duk abu ne da yake buƙatar jari, ko kuma kana buƙatar wani ma wanda zai koya ma kuma babu. Misali, a unguwarku akwai dama ta wankin mota misali, sai ka fara da ita. Mai yiwuwa wanke mota, eh, akwai gurin wanke mota, kusan ba unguwar da ba gurin wanke mota. Ka je kana wanke mota, kana wanke mota, kana ɗan samun na kashewa in ka dawo daga makaranta, madadin lokacin da zaka ɓata a gida, ka dawo daga makaranta da yamma, madadin ka tafi filin ƙwallo, sai ka tafi misali ka je kana wanke mota. Mai yiwuwa a gurin wankin motar ka haɗu da shi kuma mai sana'ar wayar, rayuwarka ta burge, rayuwarka da natsuwarka ta burge shi. Mai yiwuwa nan ne zai zamo link ɗin da zai kai ka zuwa ga ita waccan sana'ar da ka sa a cikin zuciyarka kake so ka yi, ko kuma Allah ya haɗa ka da wani ɗan kasuwa a gurin da yake harkar yadin da kake so ka yi. Kaga daga nan kaga hanya ta fara samuwa. Kamar misali a ce gyaran keke, to irin ƴan kekunan nan, gyaran keke, a unguwarku akwai damar da zaka je gurin mai gyaran keke ka dinga ɗan zama yana koya maka. Tun daga cikin matasa na san wani da ya tashi daga cikin ƙannenmu da yunƙurin ƙoƙarin ƙwazon neman sa, tunda yana da keke yana kaiwa gyara, sai ya ga to ai in ina kaiwa gyaran keke, in tsaya in koyi gyaran keken nan mana. In ya dawo daga makaranta sai ya tafi gurin mai gyaran keke. Kuma yake ya ci gaba da ɗan samun na kashewarsa. A yanzun nan da nake gaya maka babban ɗan kasuwa ne, yana da gida, yana da motoci, yana da iyalai, yana da gidaje. Aƙalla na san yana da gidaje guda uku.
Kuma daga wannan gyaran keken?
Shi dai wannan gyaran keken dai shine sana'ar da ya fara yi a matakin farko. Wannan gyaran keken shine ya fara yi. To kaga kana makaranta, kai ɗan sakandare ne ko jami'a kake yi, ka dawo daga jami'arka kana da ɗan gurin gyaran keken ka. Ka gane? Ko gyaran babur misali, gurin gyaran babura, akwai masu ɗan gyaran babur haka, ka je ka fara. Na san wani a yanzu yana daga cikin manya-manyan masu kuɗi a Kano. Na san lokacin da yake gyaran babur. In ya dawo daga makarantarsa yana gyaran mashin da janareto. Yanzu yana cikin manya-manyan diloli na waya a Kano. Yana cikin wanda in aka ce a kasuwar GSM a Kano ta Farm Center, in aka ce wane, to za a ce wane. Wallahi ko na biyu ko yana cikin manya-manyan waɗanda suke da arziki. Kuma na san lokacin da gyaran mashin, in ya dawo daga makarantar sakandare, to zuwa yake ya tafi, zai zo nan gurin gyaran mashin. Kaga ban sani ba, ban san tarihinsa ba, amma mai yiwuwa daga nan gurin gyaran mashin ɗin ne ya samu linking ɗin da wani ya ja shi ya kai shi gurin harkar waya ko aikin POS misali. Kai ga hope ɗinka, amma to yanzu abin da ke ƙasa a unguwarku shine harka ta POS. Kaga kai a matsayinka na matashi, meye zaka jira? Sai ka fara. Ko misali Za ka iya koyon aikin kafinta, ko wani dai wani aiki wanda za a fara da wanda baya buƙatar jari.
Wanda da hannu za a fara.
Ka ga misali kamar yanzu gyaran keke ai baya buƙatar jari. Mai yiwuwa kawai abin da kake buƙata shine ko kai ko wani naka ya zo ya roƙi mai gyaran keken a ce don Allah ga wannan yana so ya zo gurinka ya ɗan fara koyon aiki. Ko misali in mai gyaran mota ne ko gyaran babur, a zo a roƙe shi a ce da Allah ga wani yaro na zai zo gurinka ya dinga, in ya dawo daga makaranta, madadin yawo da zai dinga yi, zai dinga zuwa nan yana koyon gyaran mashin. Ko kuma aikin POS, eh, gyaran waya, yawwa, ko aikin gyaran waya, yawwa, ko aikin gyaran waya, shi ma matasa suna son sa. Ka ga duk irin wannan abubuwan ne, misali za a ɗan ɗauke ka ne a kai ka gurin wani, ka je kana abun nan. Duk waɗannan abubuwa ne wanda za ka fara su ba ka buƙatar jari mai yawa. Kada ka jira sai ka samu kuɗi masu yawa. Ƙa'ida ta biyu kenan. Yawwa, kada ka jira sai ka samu kuɗi masu yawa. Ko da ledar fiya wata ɗaya kana iya fara sana'a.
Wannan mai guda
Eh mana, mai guda 20, mai guda 20. Ka je ka siyo fiye wata, ka je ka siyo fiya watan ka leda ɗaya mai guda 20, kana zagayawa kana sayarwa. Ni na san waɗanda masu kuɗi ne, suna cikin masu kuɗin da ake nunawa da hannu a wasu kasuwanni, ba sai na faɗi kasuwannin ba.
Na Abuja.
Ai Abuja kada ishara ta yawa, wanda da wannan leda fiye wata ɗaya suka fara sana'a.
Nan garin.
Eh, ya zo Abuja bai fara komai ba, sai ga ai ga inda mutane suke. Sai ya je ya nemi ina ne zai je ya fara ɗauko fiye wata yana sayarwa. Sai ya je ya fara ɗauko fiye watan sa leda ɗaya, yana yawo yana sayarwa. In ya ƙare, misali a ce, ban san nawa ne kuɗin fiye wata ba, amma misali a lokacin za a ce ledar fiye watan ₦100, kai kuma za ka saida ita 200 ko 250. Ka ga ₦100 ta fita. Ka yi sauri ka saida wannan, ka dawo, sai ka ga misali kafin dare ka saida leda 10. Ka ga nawa ka aƙalla ka samu ₦1,000. Sannan kuma inda kake shiga kake tallan fiya watan, tunda kai ma nema ka zo, kana duba wane irin harkoki ne ake yi a gurin wanda za ka iya koya, kuma kai ma ana sabawa da kai. A'a, kai mai fiye wata, kai mai fiye wata, wannan ya san ka, wancan kuma haka alaƙoƙi, a haka ake samun su. Akwai wani misali da Larabawa suke cewa masiratu alfu mailin tabda'u bi khutwatin wahida. Wato tafiyar mil 1000 daga taku ɗaya ake fara ta.
Tafiyar mil 1000 daga taku ɗaya ake fara ta.
Eh. Eh, daidai kusan in ka juya misalin yayi daidai da karin magana da take cewa sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. To ka ga kar ka raina abin da za ka fara da shi a matsayinka na matashi. Tunda kai dama ai ba ka da wani misali a daidai lokacin da kake a irin wannan level ɗin, mafi yawa ma mu dai a gari har ma a ƙauyukan mu abinci kake ci a gida. Ka ga to abinci kake ci a gida, tunda misali yanzu kake makaranta ko kuma yanzu ka gama makaranta, har yanzu dai kana cikin gandu. To ka ga za ka fara daga zero ne, kai zero ne, ba ma kai zero ne. To misali har yanzu muna magana akan matashi, matashi wanda yanzu yake makaranta ko ya gama makaranta. Dama abinci baka ake. So da wasu daga ciki mafi yawa ma har ɗinki ma ana yi musu ɗinki. Sannan ana biya mai kuɗin makaranta. To yanzu ka ga ko ₦100 ya samu ƙaruwa ce.
Tunda dama kuma wajen muhalli ma kwana yake a
To kwana yake a gidansu. To ka ga ko ₦100 zai samu a rana ƙari ce. Kuma zai ji daɗin ta. Tunda dama bai fara samun komai ba. To balle a ce misali zai samu 500 ko zai samu 1000, sai ka ga yana wa tuwo da daddare kallon wulaƙanci. Eh mana, sai ka ga shi ma ya fara wa ana cewa wane ba za ka zo ka ɗauki tuwonka ba, yana cewa a bar tuwon nan. Ka ga mai yiwuwa 1000n ta sa ya fara wa tuwo kallon banza.
Ya ritaya daga tuwo kenan ko?
Ya ritaya daga to alal aƙalla. To ka ga kenan rayuwa ta fara me? Rayuwa ta fara motsawa. Don haka kada matashi ya raina abin da zai. Kamar yadda muka faɗa a wancan abun nan ɗin kuma, wata ƙa'ida ta uku shine farawa da ƙaramin buri. Za mu koma kanta, wannan tana da muhimmanci sosai. Farawa da ƙaramin buri. In za ka fara sana'a kai a matsayinka na matashin da ka fara ba, to ya zamo a zuciyarka ba babban buri ka fara da shi ba. Yawwa, babban buri shine ka fara kallon mota, ko misali in mun dawo ƙasa-ƙasa, Ka fara kallon waya iPhone, ka fara kallon mashin irin roba roban nan da matasa suke yayi, eh, lifan, ko in a yanzu ne ka ce mashin mai caji, yawwa. Ka ce duk sana'ar da ni ba zan iya siyan mashin mai caji ba, ko ba zan iya siyan babbar waya ba, to meye ma amfanin ta ma? To ya zamo abin da zaka fara da shi ƙaramin buri. Misali shine, burina shine na biya wa kaina kuɗin makaranta. A yanzu misali a ce kana university, shekarar farko mahaifinka ya yunƙura an baka kuɗi kayi JAMB. Abu na farko an biya maka kuɗin WAEC, an biya ma kuɗin NECO, sannan an baka kuɗi yanzu kayi JAMB, an baka kuɗi an biya ma kuɗi kayi JAMB, an neman maka admission, an biya ma kuɗin admission, yanzu ka fara university. Da safe kana tafiya jami'a, da yamma kuma in ka dawo gida baka yin komai. Yanzu misali sai ka ce ni yanzu burina shine shekara mai zuwa wacce irin sana'a zan yi da zan biya wa kaina kuɗin makaranta? Ya zamo ko dai kai baka ɗauke wa mahaifinka wani abu ba, to shi ko baka ɗauke masa wani abu na nauyi ba, kai ka ɗauke masa nauyin kanka. To kaga a shekara guda a ce registration ɗinka ₦100,000 ne ko 50,000, a ce in ka samu ka biya, to za ka yi farin ciki sosai, kuma za ka ji cewa lallai ka yi me? Ka yi nasara, wanda kuma wannan shine base ɗin da zai sa ka ɗora. Yawwa, kai ma yanzu alhamdulillahi bana ma ai ni ne ma na biya wa kaina kuɗin makaranta. Ko kuma a'a, burina shine yaya za a yi kuɗin islamiyyar nan da kullum za a zo a ce yara su wane ba su biya kuɗin islamiyya ba, a ce na ɗauke wa babana. Eh, sai ka ji mahaifiyarka tana alfahari da kai, ta ce ai wane alhamdulillahi, ai yanzu bayan ya dawo daga makaranta ya samu gyaran babur yana yi, ko ya samu gyaran waya yana yi, ko alhamdulillahi ai yanzu ina wane ya nutsu ya yi hankali, in ya dawo daga makaranta tafiya yake yi ya saida fiyo wata, ko tafiya yake gurin wankin mota, kaga ya biya wa kansa kuɗin makaranta, sannan su wane da wane ma yanzu shi yake biya musu kuɗin islamiyya.
Kaga ya sa iyayen
To kaga wannan albarkar da addu'ar ta iyaye za ta ƙara masa ƙarfin gwiwa, sannan zai ƙara dagewa, zai ƙara jajircewa gurin neman na kansa. Shi abin da fa babban fa'ida ta farawa da ƙaramin buri shine yana sa mutum ya samu karsashi da farin ciki, don in ƙaramin buri ne zaka cin masa. Idan babban buri ne kuma sai abin da Allah ya yi. Ai ba lallai ba ne kowa, ba kowa ba ne Allah yake rubuta zai zama mai kuɗi. Kuma wannan shine yake nakasa da yawa daga cikin ƴan gari da suke tashi. Ɗan gari zai tashi ya ga cewa shi yanzu kamar shi yanzu a ce ni yanzu kamar ni a ce a ganni ina wankin mota, mai yiwuwa gidanmu ma da mota. To in ka iya wankin mota, ko motar babanka kake wankewa, ai ka taimaka masa, ko ba haka ba? Yanzu misali ko da motar gidanku ka fara, a ce misali mahaifinka yana da mota kuma kullum 1,000 yake bayarwa a wanke ta. Sai ka je ka ce to ni zan wanke baba, ni zan wanke motar nan, 1,000 nan a dinga bani. Ai da arziki a gidan wasu gwanda, eh, gwanda da arziki a gidan wani gwanda a gidan. Mafi yawan wanda suke farawa da babban buri ba sa samun komai.
Ba sa kaiwa ga cimma.
A ina tun a dama.
Ballantana kuma yanzu.
Wallahi malam, mafi yawan wanda suka farawa da babban buri to sai su sare a hanya.
Ba sa kaiwa ga gaci.
Ba sa kaiwa, saboda kai ka riga ka kai zuciyarka wani guri wanda kuma mai yiwuwa ma Allah bai rubuta cewa za ka kai ba. Ka rena duk wani abu da ke ƙasa. Duk wani abu da ke gabanka na sana'a duk kana ganin cewa kai ka fi ƙarfinsa, kai ka fi, kuma ka zauna ba kai ba. Shi yasa daga cikin maganganun da ake rawaitowa na magabata, maganar Umar bin Abdul Aziz wanda yake cewa man talaba shay'an jumlatan dhahaba anhu jumlatan. Duk wanda ya nemi wani abu gaba ɗaya to duka zai rasa.
Wannan Umar bin Abdulaziz wanda ake ta labarin sarki adali da ake ta labari, ake saka shi daga cikin wasu daga cikin malamai suna cewa na biyar ɗin khulafa'ur daidai, na biyar ɗin halifofin shiryayyu wanda adalcinsa ya shahara. Shi ne daga cikin wannan maganganunsa ne cewa duk wanda ya nemi abu jimilla to sai ya rasa duka. Sai ka ga shi yasa za ka ga sai ka ga mutum ya gama ya yi shekara 10 bai samu aiki ba, bai fara wata sana'a ba, ya rasa komai, yana zaune a gida sai jin haushin mutane: wane bai taimaka min ba, wane bai taimaka. Har mata ma zai ce wacce yanzu asibiti kaza take aiki, eh, sau ɗaya ta taɓa turo, eh, sau ɗaya ta taɓa turo min 50,000 tun da nake. Har mata ka gani yana jin haushin kowa daga cikin familin
Kuma ga shi ba shi da wani abu da ya nakasa shi ko wani abu da ƙarfinsa da ƙwarinsa, to shi zai iya komai.
A'a, shi ba zai komai ba. Kuma mai yiwuwa kana za ka iya samun sa ma da yamma zuwa yake ya zauna a gurin mai POS ɗin unguwarsu ya hira. Kuma bai da kuɗin POS ɗin ba.
Na kuma a gefen.
Eh, ko ka samu da yamma a majalisa zuwa zai zauna a gurin mai shayi. To kai me yasa ba za ka je ka buɗe naka shayin ba? Sai ka je ka zauna a gurin mai shayi da yamma a yi hira, mai shayi yana lissafa maka kuɗin shayin shekaran jiya baka biya ba, ka ce to yau ma dai dan Allah ayi min haƙuri. Ko kuma sai ka gama sha sannan sai ka ɗauki waya, "Hello, hello," sai kai nan haka. Ana cewa wane ina zuwa. To kaga ai digiri ya faɗi. Me ake cewa? Kaga ai kuma ku ne masu digiri a unguwa, ku ne manyan ƴan boko, sannan kuma aka tashi zaka ce mai shayin jahili ne. In hira ta tashi ka ce jahilan banza, ka ce jahilai da ba su je makaranta ba. Ko kuma gashi ka zo ka zauna ka ƙi ka fara, ka ƙi ka zauna ka fara sana'a. To in muka duba za mu ga yawanci waɗanda suka fara, yawanci wanda suka yi nasara a rayuwa, to sun fara ne a hankali da ƙaramin buri. A wancan shirin na buga misali da yawa daga cikin ƴan kasuwa, kuma zan sake bugawa. Har yanzu da yawa daga cikin manya-manyan ƴan kasuwan da suka shahara a manya-manyan garuruwanmu na arewa almajirai. Almajirai dai da ka sani wanda ake kawo su bara a jefar. Duk da dai almajirci a kawo su makaranta karatun allo a aje su, a bar su a gari, malami ya zo ya ci gaba da abu. Duk da dai muna ta yaƙi da cewa ba hanya bace kyakkyawa. In mun duba mun ga wasu sun yi nasara, wasu daga almajircin sun ɗauki layi mai kyau, to da yawa kuma daga ciki sun ɗauki layi mara kyau sun lalace. Don haka ba ƙarfafa gwiwa muke na a ci gaba da wannan ɗabi'ar ba, ɗabi'a ce mara kyau. Duk abin da Allah ya rubuta wa mutum na rabo, ko da a ƙauyensu ne, Allah ya rubuta masa zai kai. Eh, Allah ya rubuta masa zai kai. Amma in muka duba za mu ga kawai abin lura, abin nazari a ciki shine dukkansu da ƙaramin buri suke farawa. Wani burinsa shine tunda shi dama shi irin wannan abu da ɗan gari ya samu na ya ci abinci a gida, a yi masa ɗinkin sallah, to shi duk bai samu ba. Shi ya tashi tun yana yaro zagayawa gidaje yake allazi wahidi a kira shi a bashi abinci. Yanzu ya yi girman da yana ganin ba zai yi irin wannan barar ba. To me zai yi? Shine ya za a yi ya samu wani ɗan ƙaramin abu da zai dinga yi wanda dai wannan matsalar ta abincin nan ya zamanto cewa an wuce gurin, an gama da ita. Sai ka gani yana tunanin to in fara dako mana, a in fara dako mana, in fara zuwa kasuwa ina yin dako. Sai ka gani ya je kasuwa yana yin dako kaɗan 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 kaɗan, yana fahimtar abin da ake, yana sabawa da mutane. Wataran sai ka ga ya yi tebur a kasuwa. Ana nan ana nan ana nan sai ka gani ya yi shago. Ana nan ana nan sai ka ga shine me? Sai ka ga shine babban ɗan kasuwa. Ku ƴan gari an bar ku da sai dai kawai a ce ƴaƴan baƙi. Eh, ba a da lafiya ɗin ma an tashi a ce banzaye duk baƙi ne a gangaro. Kuma baƙi kuma sun riga sun wuce da komai ko sun bar ku ko.
Ban sani ba ko za mu shiga wani? Na ga lokacin.
Eh, za mu ɗan ƙara gaɓa da za mu tsaya. Gaɓa ta uku, har yanzu ma ni ban gama da shi.
Ɓangaren shi matashin da yake so ya
Eh, balle in faɗa wani ba. To shine shawara ta gaba shine ka koyi sana'a. Kafin ka koyi sana'a ko kasuwanci, to ka bi wani ya koya ma. Wani ya koya ma. A matsayinka na matashi, bayan misali ka samu kick-starter, to burin da kake da shi ka yi, to ka bi wani, ka samu wani malami wanda zai koya ma. Idan misali kamar gyaran waya ne kake so ka yi, to ka ga zaka je ka bi wani kai ladabi ka koya. Idan misali a ce harkar waya ce kake so ka yi, to ka bi wani ya koya ma. Idan harkar yadi ne, harkar abun nan, duk wani abu da ka sani na ilimi na kasuwanci, to shi ma kamar makaranta ce, ka bi wani ya koya ma. Akwai wani shahararren mai kuɗi a China, ana ce mishi Jack Ma, shi ne wanda Alibaba ɗin nan. Yana daga cikin masu kuɗa wanda suka yi shahara, yana daga cikin manya-manyan masu kuɗaɗe da za a lissafa su a cikin ƙasar China. To yakan ba da shawarwari daga cikin, kuma shi ɗin abin da ya sa yake ba da shawarwari saboda ya fara shi bai gaji kuɗi ba. Eh, gidansu talakawa ne, an haife shi ne a cikin mutane masu ƙarfi, kuma ya tashi ya fara. Kaga da yawa daga cikin manya-manyan ƴan kasuwan a Najeriya zaka ga suna da tarihi na gidansu dama akwai, to a shi ya tashi daga zero ya fara. Yawwa. To cikin shawarwarin da yake bayarwa, ya raba shekarun mutane kamar kaso uku ko huɗu. Abu na farko ya ce daga shekara 1 zuwa 20, kai a matsayinka na matashi, to ka zama ɗalibi, ka zama ɗalibi na gari. Eh, tun daga shekara 1 zuwa 20 ka zamo ka dage a makaranta, ya zamo focusing ɗinka a wannan shekarun ya za a yi kai nasara akan harkar karatun. Don haka kana yin karatun, ko da za ka koyi sana'a, to kar ka bar karatu. Ya zamo kana haɗawa da karatu, kana kuma me, kana koyon sana'a. Don haka ka zamo ɗalibi da yake nema, mai neman ilimi, sannan kuma mai ƙoƙarin dogaro da kansa. Yace daga shekara 20 zuwa 30, to ka nemi wanda za ka koyi aiki a gurinsa, ka bi wani ka koya. Yawwa. Kana so ka yi sana'ar canji ne, nemi ɗan canjin da za ka koya. Kana so ka yi sana'ar yadi ne, bi wani ya koya ma. Kana so ka yi sana'ar kayan abinci ne, bi wani ya koya ma. Kana so ka yi 20 zuwa 30 ya zama wani kake bi kana koyan aiki. Malam Nafi'u ɗan jarida ne, to ka bi ƙwararrun ƴan jarida. In jarida kake so ka yi, to ka bi ƙwararrun ƴan jarida ka koya. Har zuwa 30. To sai ya ce to 30 zuwa 40, to ka fara ƙoƙarin tsayawa da ƙafa. 30 zuwa 40 ka fara ƙoƙarin tsayawa. Da ai kai yaron wani ne. In a kasuwa ne, a shagon wani kake. To yanzu ka fara tunanin 30 zuwa 40, ka fara tunanin yaya za a yi kai ma ka buɗe naka shagon.
30 zuwa 40.
Eh, ya ce ka fara tunanin ya za a yi kai ma ka buɗe naka shagon. Kar ka bari har shekara 40 kana ƙarƙashin wani. 20 zuwa 30 ka bi wani ka koya. Kar ka ɗaɗɗage ka ce a bari in je, a'a, bi wani ka nemi ilimi. To 30 zuwa 40 yi ƙoƙari ka tsaya da yi ƙoƙari ka samu freedom. Yawwa, in waya ne, ƙoƙari ka buɗe naka shagon. In harkar yadi ce, ƙoƙari ka buɗe naka. In kowace harka ce, yi ƙoƙari ya zamo yanzu kai ka tsaya da ƙafarka. Sai ya ce to daga shekara 40 zuwa 50, to ka mai da hankali abin da ka riga ka koya. Kai ɗan jarida ne, to ka mai da hankali akan jarida. Yawwa, yaya za a yi ka bunƙasa abin da kake da shi? Yace yanzu ka makara ka fara tsalle. Yawwa. Kai ɗan kasuwa ne na waya, to tsaya a kasuwarka ta waya. Daga shekara 40 zuwa 50 ya ce ka makara ka fara tsallen koyon wata sana'a. Yanzu lokacin kai ka je ka durƙusa ka fara koya, a'a, abin da ka iya. Mai gyaran babur ne, to tsaya ka dage akan gyaran babur ɗin. Mai gyaran mota ne, tsaya ka dage akan gyaran mota. A'a, ni mai gyaran mota ne, ya za in bunƙasa ta? A'a, sai ka fara saida kayan gyaran mota. Ni bakaniken babur ne, a'a, to ya za ka bunƙasa harkar gyaran babur? Fara saida kayan gyaran babur. Shi ka iya, shi ka sani. Shekara 40 ya ce to ka yi latti ka fara tsalle daga nan ka koma can, daga nan ka koma can, rayuwarka za ta ƙare a banza. Sai ya ce daga 50 zuwa 60 ka fara yi wa matasa training.
Fara ba da horo.
Ka fara ba da horo. Yawwa, abin da ka koya, mai yiwuwa ƴaƴanka sun ɗan fara girma, in kana misali shekara 50, mai yiwuwa ɗanka yanzu ya kai 20, in 30 kai aure ko 25, to fara jawo su kana musu training. Ya ce to daga shekara 60 kuma, ya ce to sai ka je ka zauna ka huta.
An gama.
To kaga duk irin waɗannan abubuwan duk yana daga cikin shawarwarin da to kuma sai gashi kuma duk har yanzu muna nema mu ƙarƙare.
Dole za mu sa aya a nan.
Eh, za mu sa aya, to kuma har yanzu mutum ɗaya muka ɗauka a cikin biyar.
Ba mu gama shi ba, an gama shi.
Ba mu gama ba gaskiya, tunda aƙalla akwai Akwai ƙa'idoji da za mu ƙara yin magana akan su aƙalla guda uku ko huɗu a gaba, wanda duka akan shi dai maganan matashin ne, kafin mu tsallaka ga ma'aikacin gwamnati wanda yake so ya haɗa da aiki da sana'a ko kasuwanci.
To malam, ina ganin a wannan gaɓar, tunda mun zo kusan in ce matsaya da za mu tsaya, za mu ɗauki wani alƙawari, amma insha Allahu za a cika shi. Malam zai dawo a ƙara.
In Allah da wannan gaɓoɓin guda biyar ɗin nan, da yardan Allah da dukkan su kowanne za mu zo mu ɗauka, za mu yi magana akan su in Allah ya yarda, dalla dalla da yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
To malam, kafin mu ƙarƙare wannan gaɓar, sai mu kammala ta gaba ɗaya ta matasan da suke so su fara ko kuma suke da karatu. Yawanci ka ba da misalai cewa mutum zai zo ya zauna ya suna ganin kamar girman kai ne da wannan.
Eh, gaskiya girman kai shine ma a gaba. Girman kai shine dai girman kai ko kuma raina abin da za a yi. Shi yasa muka fara da cewa, in baka manta ba, ƙa'idan mu ta farko shine ka fara da abin da ke gabanka, ba abin da kake so ba. Kaga kai mai yiwuwa yanzu kai burinka ka zama ma'aikaci ne. Kuma wallahi rashin dabara ce, Malam Nafi'u. Sau da yawa mai ƙaramar sana'a, mai shayi ko mai mangwaro ko mai kayan miya, ya fi babban ma'aikaci buri, ya fi babban ma'aikaci samu. Idan zai samu ₦5,000 a kullum, a wata 150,000 kenan. To kai kuma mai digiri yanzu da wahala ka fara 150 in dai ba gwaggwaɓan aiki ka samu ba. To kuma zai wahala a yanzu a masu ƙananan sana'o'i ka samu wanda baya samu, har lebura ma da yake aikin siminti 5,000 ake bashi kullum. Lebura ma da yake aikin siminti ba wanda yake karɓar ƙasa da 5,000 wanda yake aikin ƙarfi. To zaka a wuni guda zaka samu wanda yake saida mangwaro yana iya samun 5,000, wanda yake saida kayan miya yana iya samun 10,000 a wata. In yana samun 10,000 a wata, 300,000 kenan. To eh, to abin zai iya fin haka.
Wanda kuma wata ranar ma
To yaushe kai kuma zaka je ka zauna 300,000 yana daga cikin, in ka ko a federal level in ka ɗauki 300, ai tana daga cikin wanda ya ɗan fara tasawa aiki a wata. To wannan mai shayin da kake zama, in zai samu 5,000 a rana a kasuwarsa, to 150,000 yake samu. In zai samu 10,000, 300,000 yake samu. Kai kuma ka zauna kana jiran 150, ga 300 tana wuce ka. To don haka mutum ya sauke girman kansa, ya fahimci rayuwa a yadda take. Shi ne abin da muke ta ƙoƙari mu ja hankalin matasa mu yi bayani a kai.
Malam, me saƙonka na ƙarshe a wannan shirin namu na wannan
Saƙona na ƙarshe da zan yi shi ne, duk tunda magana muke akan matashi, shi ne duk matashin da yake makaranta ya haɗa da sana'a. Duk matashin da yake makaranta yake digiri a wani ɓangare, kar ya yadda ya tsaya iyaka wannan digirin da yake yi, ko iya karatun da yake yi ko diploma. Duk matashin da yake karatun boko, to kar ya tsaya iyaka wannan karatun bokon. In ya je bokonsa da safe, da yamma ya koyi wata sana'a, don akwai wahalar samun aiki yanzu. Sannan kuma in an samu aikin ma, in ka kwatanta da buƙatun rayuwa, to aikin bai kai ya kawo ba, baya iya ɗaukan buƙatun rayuwa. Wannan shine wasiyar da za mu rufe da ita insha Allahu ta'ala.
Masu sauraro, An ji bayanai sun gangaro masu tarin yawa kuma mai wanda dama na ta rubuta abin da malam ke faɗa. Da haka ina fatan wanda suke sauraro su ma sun yi wannan dabara, domin dai an ba da gwalagwalan shawarwari gaskiya matuƙa da gaske, wanda kamata ace mutum ya bi aka ba shi wannan kuma malam idan an ji irin ba da koren nan. Alhamdulillah, muna godiya sosai da Nasib, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara jagoranci da ƙara basira, fahimta da kuma taimaka al'umma kamar yadda aka saba. A Dr. Nasib Abdulhamid Ismail kenan, babban limami na masallacin Zanko da ke nan Abuja, wanda kuma shi ne shugaban makarantar Farhana Academy da ke Garki a can hanyar Suleja, wanda kuma an ji yadda malam ya ba da bayanai ba wanda ba a ji ba. Kaga ga shi limami yana wannan bayanan, alhamdulillah, sai mu ce mun gode Allah. Muna godiya sosai malam da aka samu lokaci aka zo aka ba da wannan gudunmawa, kuma da fatan insha Allah mako mai zuwa za mu ƙara dawowa da malam domin a ci gaba. Malam, muna godiya, Allah ya Amin Allah.
Allah ya kama mana. Allah ya saka da alkhairi.
A madadin shi da Nasib Abdulhamid Ismail ɗin da ya kasance da mu a wannan lokaci, Asiya da na kasance da Malam Muhammad Salisu Sarki, nake cewa mu kasance cikin aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, sai mu tsaya nan.
Malam, well done.
Sai mu zo yanzu gaba da za mu ɗauka gaba.
Malam, ka san me za yi, malam? Da recording ɗin ko?
Gaba da za mu.